Shin wani tasiri gwamnoni ke yi wajen cin zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya? Tirkashi, muna roƙon ku ku taimaka ku share ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji yadda masana suka yi bayani dangane da wannan al'amari. Wasu suna ganin cewa a yanzu gwamnoni ba su da wani tasiri wajen cin zaɓen shugaban ƙasa, yayin da aka bayyana cewa ko a shekara ta 2023 gwamnan jihar Lagos ɗan APC ne kuma shugaban ƙasa daga jihar ya fito, amma Peter Obi ne ya samu nasarar lashe wannan jihar. Ku gyara zama dai domin ku ji gamayyar abubuwan da masana suka faɗi dangane da wannan al'amari. 'Yan Najeriya na ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan yadda wasu gwamnonin jam'iyyun hamayya ke tururuwa komawa jam'iyyar APC mai mulki. Wasu na ganin gwamnonin na komawa ne domin kwaɗayin samun tikitin takarar kujerunsu da kuma yiwuwar sauƙin cin zaɓen su. To sai dai wasu na zargin cewa jam'iyya mai mulki ce ke zawarcin su da nufin samun sauƙin lashe zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2027, zargin da APC ta sha musantawa a lokuta daban-daban. To amma gwamnoni na da tasiri wajen nasarar shugaban ƙasa a zaɓukan Najeriya kuwa? APC na da gwamnoni 29 a cikin jihohi 36. Ya zuwa yanzu jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya na da gwamnoni 29 a cikin jihohin ƙasar 36. Gwamnoni bakwai ne da suka koma APC bayan zaɓen su a jam'iyyar PDP mai hamayya. Gwamnonin da suka sauya sheka zuwa APC sun haɗa da Sheriff Oborevwori na jihar Delta, da Umo Eno na Akwa Ibom, da Peter Mbah na Enugu, da Douye Diri na jihar Bayelsa. Sauran su ne Siminalayi Fubara na jihar Rivers da Agbu Kefas na Taraba, sai kuma Caleb Mutfwang na jihar Plateau. Haka kuma jam'iyyar na da gagarumin rinjayen da za ta iya zartar da muhimmin dokoki a majalisar dokokin ƙasar guda biyu, wani abu da ke ƙara nuna ƙarfin jam'iyyar a fagen siyasar Najeriya. Tasirin gwamnoni a siyasar Najeriya. Gwamnonin dai na da matuƙar tasiri a siyasar Najeriya, inda suke taka rawar gani a fagen siyasa da ma ɗaukar matakai a ƙasar. Tun bayan da Najeriya ta dawo mulkin demokuraɗiyya a jamhuriya ta huɗu a shekara ta 1999 ne ƙarfin gwamnoni ke ci gaba da ƙaruwa a fagen siyasar ƙasar. Ƙungiyar gwamnonin Najeriya tana da ƙarfi matuƙa, inda har ta kai takan taka rawa wajen tsaye da ɗan takarar shugaban ƙasa. Idan ana batun ƙarfin iko, yawanci an fi mayar da hankali akan 'yan majalisa, waɗanda ake tunanin suna yadda suke so a siyasar Najeriya. Sai dai ganin yadda gwamnonin jihohi suke iya kayar da ɗan majalisa ko sanata idan suna saɓani da shi, duk da ƙarfinsa a majalisa, sai tunani ya fara sauyawa. Wannan ya ƙara fitowa bisa la'akari da yadda gwamnoni da dama idan sun kammala wa'adin mulkin su sukan zaɓi tafiya majalisar dattawa, kuma da wahala a kayar da gwamna a zaɓen fidda gwani. Wace rawa gwamnoni ke takawa a zaɓen shugaban ƙasa? Farfesa Yahaya Tanko Baba, malami a sashen nazarin kimiyyar siyasa na Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke jihar Sokoto, ya ce gwamnonin na taka muhimmiyar rawa wajen nasarar shugaban ƙasa a zaɓukan Najeriya, musamman a shekarun da suka gabata. Gwamnoni na da tasiri sosai idan aka yi la'akari da yadda ake gudanar da zaɓuka a Najeriya, in ji shi. Malamin jami'ar ya ce idan aka duba yadda tasirin siyasar Najeriya yake na amfani da kuɗi da ƙarfin mulki a lokutan zaɓe, za a tabbatar da tasirin gwamnoni a nasarar zaɓe a jihohinsu. Sukan yi amfani da kuɗi ko jami'an tsaron da ke ƙarƙashin ikonsu wajen tirsasa wa 'yan hamayya da sauran al'umma, kamar yadda ya yi ƙarin haske. Masanin siyasar ya ce 'yan adawa suna fuskantar barazana sosai a jihohin da ba su da mulki. Ya ƙara da cewa hakan ce ta riƙa faruwa musamman tun bayan komawa jamhuriya ta huɗu, da alama dai ta sauya zani. To sai dai Farfesa Tanko ya ce da alama yanzu an fara samun sauyi a zaɓukan shekara ta 2023, domin kuwa a zaɓen shekara ta 2023 da ya gabata mun ga yadda Peter Obi, duk da rashin gwamna da jam'iyyarsa ke da shi, sai da ya yi nasara a jihohin ƙasar fiye da 10, kuma tazarar ƙuri'un da ke tsakaninsa da na biyu bai kai ƙuri'a miliyan 1 ba, kamar yadda ya bayyana. Ya ci gaba da cewa sakamakon zaɓen shekara ta 2023 ya nuna cewa ba lallai ba ne a yanzu gwamnoni su ci gaba da yin tasiri kamar yadda suka saba a zaɓukan a baya. Idan ka lura da ƙuri'un da Peter Obi ya samu a shekara ta 2023, za ka sha mamaki, domin kuwa hatta jihar Lagos da Tinubu ya fito, inda kuma APC ke mulki, jam'iyyar LP ce ta yi nasara a jihar, inji shi. Ya ci jihohi masu yawa a kudu maso kudanci da kudu maso gabas da ma wasu na arewaci, wanda hakan alama ce da ke nuna cewa tasirin gwamnoni ya ragu ko ma ya daina aiki a zaɓen shugaban ƙasa, in ji shi. Don haka ne masanin siyasar Najeriya ya ce a yanzu yadda siyasar Ƙasa ke nunawa babu wani tasiri mai ƙarfi da gwamnonin za su yi wajen cin zaɓen shugaban ƙasa. Ko da duka jihohin ƙasar 36 na ƙarƙashin jam'iyyar APC, a yanzu ba za mu iya cewa za ta lashe zaɓe ba, in ji shi. Menene zai yi tasiri a zaɓen shekara ta 2027? Farfesa Tanko ya ce manyan abubuwa guda biyu ne za su yi tasiri a zaɓen shekara ta 2027, kuma su ne za su ja hankali a yaƙin neman zaɓe mai zuwa, kamar yadda ya yi bayani. Abubuwan su ne tsaro da tattalin arziki. Waɗannan su ne suka fi addabar 'yan Najeriya a halin yanzu, kamar yadda ya bayyana wa BBC. Malamin jami'ar ya ce rashin tsaro da Najeriya ke fuskanta shine ya fi ciwon 'yan ƙasar tuwo a ƙwarya, musamman yanzu da aka samu katsalandan daga ƙasar Amurka. Mafi yawan 'yan ƙasar ba su gamsu da wannan katsalandan ba, kuma zai yi matuƙar tasiri a yaƙin neman zaɓen shekara mai zuwa, kamar yadda ya yi ƙarin haske. Haka ta fuskar tattalin arziki, masanin siyasar ya ce wasu manufofin tattalin arziki da gwamnati ta bullo da su ba su yi wa ƙasar daɗi ba, kuma za su ja hankali a lokutan yaƙin neman zaɓe. Akwai batun cire tallafin man fetur da faɗuwar darajar naira da bullo da sababbin dokokin harajin nan da suka fara aiki yanzu, za su tsananta rayuwar al'umma kuma za su ja hankali sosai tare da yin tasiri a zaɓe mai zuwa, in ji malamin jami'ar. To masu sauraron mu, kun ji abin da masana suka bayyana dangane da irin tasirin da ake tunanin gwamnonin jihohi suna da su wajen cin zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya. Mu dai fatan mu tare da burinmu shine Allah madaukakin sarki ya zaba mana shugaba na gari wanda zai zamto yana tausayin al'ummar Najeriya. Kuma lalle tabbas wannan bayani da masana suka yi akwai wato kamshin gaskiya a cikin sa, yayin da aka bayyana cewa Peter Obi ba fa shi da wato gwamna ko ɗaya, amma sai da ya ci jihohi kusan guda 10, kuma daga cikin wannan jihohi har da jihar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fito, kuma yayin da gwamnan jihar ya kasance dan jam'iyyar APC. Kun ga kenan tasirin nasu da ake tunanin suna da shi yanzu ya fara raguwa. Fatan mu tare da burinmu shine Allah madaukakin sarki ya zaba mana shugabanni na gari. Yayin da a yanzu kuma jam'iyyun hamayya suke ci gaba da tattarewa a cikin jam'iyyar ADC, suna son su fuskanci zaɓe na shekara ta 2027 domin fuskantar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. To masu sauraron mu, kuna ganin wannan jam'iyyun hamayya da suke ci gaba da haɗewa a jam'iyyar APC, shin za su iya fuskantar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu kuma za su iya samun nasarar zaɓe? Wasu suna ganin cewa yayin da Peter Obi da Atiku Abubakar da kuma Amaechi dukkaninsu kowa yana buƙatar ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa, wasu suna ganin cewa in dai ba su samu daidaito a tsakaninsu ba, to tun daga nan fa za a iya samun wato an samu matsala wajen rarrabo kai a cikin jam'iyyar. To masu sauraron mu, kuna ganin cewa Atiku zai iya janye wa Peter Obi ko kuma shi Peter Obi zai iya janye wa Atiku? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a ɓangaren comment, sannan kuma muna roƙon ku ku taimaka ku yi sharing ɗin wannan bidiyo, sannan ku bayyana ra'ayinku a ɓangaren comment. Mun gode, bisalam.